A'a, bawan Allah ya haka, ya haka. Baiwa Allah, ya kika hankaɗo shi wajen magani da ake shigo da mutum ana lallaɓa shi, amma kin hankaɗo shi kuma da gani mijinki ne kika hankaɗo shi ba abin girmamawa.
Wannan ne abin lallaɓa?
Ina mutum da mijinki ne abin lallaɓa ne.
Lami kenan. Kai gara ma Lami akan wannan, gara Lami ma za ta yi wani abu akan wannan. Ka san me?
Eh. To,
In ka gane ka gane.
Na gane, na gane. To kai kana yin istimna'i ne? Kana yin istimna'i ne?
Eh.
Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya kai ka? Me ya kai ka?
Tsautsayi, tsautsayi ne.
To tun da ka zo Al'afiya Islamic and Herbal Medicine.
Tallan ku ba kawai ta kamo ta gani a TikTok.
Eh, eh,
Tana gani ta ce wallahi sai mun zo.
To dama abin da nake
eh, to
Al'afiya Medicine and Herbal.
nema kuma na gani ba zan saki a gaba ba?
eh, gaskiya ya kamata kika sako shi a gaba. Kuma wannan sako shi da kike a gaba, bawan Allah, bawan Allah nan ba wajen
Ke yanzu kika kunyata mijinki kin burge kenan?
Ai neman magani babu kunya.
kunya ba ne ba, neman magani ne, neman magani ne.
Neman magani babu kunya.
Ai wannan ta zama mace ta gari kuma ya kamata ka yaba mata. Duk matar da mijinta ba shi da lafiya za ta sako shi a gaba kamar yadda ta sako ka a gaba. Ta kawo ka wajen magani kuma aka yi dace wajen maganin ta kawo ka. Al'afiya Islamic and Herbal Medicine waje ne jajirtacce, waje ne gogagge, waje ne wanda ya nazarci magunguna na gargajiya ya tace su ya tattara su ake ba dukkanin wasu masu lalura, musamman lalura ta istimna'i wadda ka ambata da bakin da kana yi. Ai dole al'amuran ka su yi baya, dole al'amuran ka su shige kamar ba namiji ba. Amma tun da ka zo nan gobe, ka zo wajen da za ka samu waraka. Ke kuma Allah ya miki albarka. Allah ya sa mata su koyi da ɗabi'unki in mazajensu ba su da lafiya su garzayo su kawo su wajen magani musamman
Bawan Allah. Ƙungiya ce da mu ta gwagware, ba ni kaɗai ba ne ba.
eh duk kuna yi.
Su wayancan ragowar ya za su samu.
Eh, kawo su nan za ka yi gaskiya.
Ka ga kai haƙuri, kai a fara baka. Kai amfani da
Baiwa Allah,
To su sai sun zo nan akwai
shi.
baiwa Allah,
wa'anda ba fa a garin nan suke ba.
ko ina kake a duniya muna da hanyar da za mu kai maka magani ya ishe ka har inda kake zaune.
To madalla.
Ai wannan ƙungiya akwai na mata mana.
Akwai na mata?
Ke ma ai dole ba za mu baki haka ba. Dole za mu baki magunguna da za su inganta rayuwarki ta ƴa mace, ki zama ingantacciya, ya zama shi ba yawo ke ba yawo.
Malam, ba ta da gashi, kaga
Ko suna da bushewa?
Eh, eh.
kanka, na rantse da Allah uwa ta buɗe ta gani.
A'a ba sai an buɗe ba, ai mata aure ce.
Ina matar aure in buɗe kaina?
Ni kika tona min asiri?
A baiwa Allah, baiwa Allah, baiwa Allah, ba baki da gashi ba.
Ai kai neman magani ne.
Muna da maganin da gashin ki zai tsiro cikin yardar Allah. Kai kuma wannan matsala taka wadda ka soma ta tun kafin kai aure, ai tun kafin kai aure kake wannan istimna'in ko?
Eh, na daɗe gaskiya.
Ka daɗe a cikin halaka.
Allah.
Wallahi ka daɗe a cikin halaka.
To, doctor, ka
Eh.
Wai ni ina ganin cewa da kai
ce
A kai kai kai.
iskan
A me yake tafi da ku bayan Allah?
kai mishi magana mana. Kai bayani.
barka ne.
Barka dai.
Ka faɗa mishi, in ba za ka faɗa mishi ba ni da faɗa mishi.
Baiwa Allah, bawan Allah, ina so ka fahimta. Ka zo Al'afiya Islamic Herbal Medicine. Ai bai kamata ka ɓoye wani abu ba.
Ango ne.
Dukkanin wata matsala wannan guri yana magance kowace matsala ce. In dai a baka magani ne ka sha ka warke. Ku yi bayani mana, ku yi mana bayanin abin da ke tafe da ku. Mu kuma muna da magunguna na kowane ciwo, saboda Allah subhanahu wata'ala bai samar da ciwo ba sai da ya samar da magani. Shi da ku faɗa tunda kun zo wannan cibiya ta Al'afiya Islamic Herbal Medicine, me za ku ɓoye? Ai bai kamata ku ɓoye wani abu ba, sai ku yi bayanin abin da ke tafe da ku.
Ni amarya ce.
Eh.
To kuma tun da aka yi bikin mu.
A'a, bari in fara.
To abin da nake so da kai bawan Allah, na fahimci magana ku duk ba sai kin tona zance ba. Ai daga jin magana na fuskanci inda kuka dosa.
Wallahi abin ne kamar jifa.
Ba jifa ba ne, magunguna ne ba ka sha. Wannan cibiya ta Al'afiya Islamic Herbal Medicine babu wani magani wanda bata tanade shi ba. Muna da maganin basir, muna da maganin sanyi, muna da maganin HIV, muna da maganin rashin mutum ba shi da ƙarfi, ba shi da kuzari na ƙarfin maza.
Ba shi ba ne. Ba shi ba ne. Ba. An zo gurin. An zo gurin.
To, ba kuzari?
Ka fahimta wallahi. Abun da ba laifi.
Eh.
Wallahi rinka zukewa har yanzu ya kusa ɗaukewa.
Magani za a baka kuma da yardar Allah in ka sha za ka warke, za ka zama nagartaccen namiji. Ai daman Shi duba lafiya ana so a duk bayan kwana 40 ka duba lafiyarka.
Ina magani?
Ba shi kaɗai za a haɗa magani ba, ke ma za a haɗa miki magani.
To ai ba abin da yake damu.
A'a, dan ki sake samun inganci a jikinki mana, ki sake amsa sunanki na matsayin ƴa mace.
Da shi?
A haka baya lafiyar kura.
Sai an haɗa ku guda biyu an ba ku magani, shi ne za ku zama nagartattun ma'aurata.
Ni fa ba abin da yake damu da.
Na san babu abin da ke damun ki, ai muna da magunguna wanda za su ƙara miki ni'ima, ko ba kya buƙata ne? Ai ita ya mace tana buƙatar ko da yaushe ya zama cewa tana cikin ni'ima, tana cikin wadata, saboda shi ne dalilin da ya sa mu muka samar da magunguna ingantattu wanda za su taimaka wa ma'aurata da waɗanda kuma ba ma'aurata ba wanda ba su da lafiya. Kaga wannan maganin? Kaga wannan? Kaga wannan? Wannan zan maka bayaninsa yadda za ka yi amfani da shi. Wannan. To, in Allah ya yarda za ka zama nagartaccen namiji.
Wannan fa ba naki ba ne.
Sannan kuma ke ma zo Zan baki naki yanzu nan.
To ni ka ce mun za a bani.
Kin ga wannan? Gashi nan. Ke ma ki haɗa da wannan. Yawwa, wannan kuma tare za ku sha. Ai sai da aka gano matsayin jinin ku da yanayin da abun yake, waɗanda ma tura mutane muke su je wani guri su kawo level ɗin jinin su, sannan mu ga maganin da ya kamata mu ba su. To zan rubuta maka yadda za a yi ƙa'idojin yadda za ku sha magunguna cikin ƙa'ida. Kuma in Allah ya ɗauki wannan ƙa'idojin, to insha Allah za ka zama nagartaccen namiji. Ke kuma za ki sake samun lafiya fiye da lafiyar da kike.
Godiya ga Allah, godiya ga Al'afiya Herbal Islamic Medicine.
Kun faɗa daidai kuwa?
Na gode.
Eh, Madalla.
Madalla.
Eh, ba komai. Haba Allah, kai ba ka ba.
Me ya faru ne? Lafiya ku shigo da shi haka?
Kwana ya ba shi da lafiya. Shekaran jiya da ya kawo nono da tsami bai sha ba sai da safe. Sannan kuma a dafa mai dankali, an yi mai dankali da barkono, na hana shi ya ci.
Kuma Alhaji ba wanda ya kai shi.
Sai gashi ya ci.
Wayyo!
A gani?
Kuma ga shi da mugun ulsa.
Ku kwantar da ni.
Na ce mishi yanzu a ɗauki wa kuma baya son magani, baya son allura.
Yanzu
Na nema tiket ɗin shi a fitar da shi. Ban gani ba.
To insha Allahu ya zo inda kakarsa ta yanke saƙa. Cibiyar wannan magani ta Al'afiya Islamic and Herbal Medicine za ta ba shi magunguna ingantattu wanda zai amfani da su. Abinda na fahimta daga yanayin yadda yake bayani kuke bayani, sai nake ganin matsala ce wadda ta shafi ulcer, ma'ana gyamban ciki.
Alhaji mutum ne mai shanye-shanyen gwangwani, abubuwa na gwangwani.
Kayan zaki kuma ya
Kaga wannan cikin nan na? Duk su ne a ciki.
Lemuka masu gas shine.
A ban Coca-Cola.
Barkono shine.
A ban Coke.
Lemun tsami shine. Ka ji ko?
Zafi.
To wannan ba matsala, za mu masa gwaji mu bincike, in muka tabbatar da wannan matsala ta ulcer za mu ba shi magani, kuma in ya sha wannan maganin da izinin Allah zai samu lafiya.
Alhamdulillah, godiya ga dakta, godiya ga me sunan?
Al'afiya Islamic and Herbal Medicine.
Gaskiya ba da ban kuma na san yanzu da tuntun na daɗe a lahira.
To alhamdulillah. Wai daman kai ne rannan da aka shigo da kai a rarrake?
11 yanzu da na kuma sha ya za a yi kenan.
Wannan haka magungunan mu suke. Kuma ni na tabbata daga wannan sha ɗayan da kai ka rabu da wannan cutar gabaki ɗaya. Albarkacin wannan magungunan da ka sha da sannu wasu ma za ka tallata musu wannan magani.
Ya za a yi a bani maganonuwan nan na tafi asibiti domin na warkar da mutane da dama?
Wannan ba matsala, muna da magunguna masu yawa wanda za su isa dukkan wanda ya buƙata a duk inda yake a faɗin duniya.
To ina kira ga dukkanin kafatanin mutane da suke ƙauracewa maganonuwan Islamic ko kuma ba su son su yi mu'amala da maganin Islamic. Maganin Islamic magani ne da ke sanya waraka, ya ba da lafiya cikin ikon Allah, musamman waɗanda suka gamsu da shi 100% za su sha domin su samu lafiya. Akwai maganonuwa da mutane suke sha domin su ji wayya za su ji, to kaga baka sa Allah zai yi ma ba, to bai zama lalle ka ji komai ba. Na tabbata kamar yadda na sha na ji ni yanzu, ina ga sai da na ji uwa ma in balla ƙofar in shigo, domin kun ga da yadda aka shigo da ni. Ma bi mishkila da wannan magani.
Wannan cibiya ta Al'afiya Islamic and Herbal Medicine cibiya ce wadda take cikin birnin Kano, Najeriya, Ɗorayi Ciranci, Park House, shago mai namba 6. Muna aika saƙonnin magungunanmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya.
Kai ku taho ku taho Al'afiya Islamic Herbal and Medicine. Mazan mu da mata ku fito, warakar mu tana Al'afiya.